Allah ya fara Kabiru. Muna nan dai a suratul Ma'ida, mun tashi a mun kwana a aya na 104, za mu tashi aya na 103. Akan makallah, bismillah. Salati goma goma ga annabi.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ala Muhammad ya rabbana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى رسوله قالوا حسبنا الله قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. إذا أنت ما kafirai ko yahudu ta'alau ku zo ila ma anzalallahu, ku saurari abin da Allah ya saukar, wa ila rusuli, ku zo kuma zuwa manzo, ai ila hukumihi, zuwa hukuncinsa, min tahlili ma haramtum, na halatta abin da kuka haramta. Qalu, sai su ce hasbuna ma wajanna alaihi aba'ana, abin da muka samu iyayen mu kai ya ishe mu, min addini wa shari'ati, na addini da shari'a. Ba san cewa duk wata shari'a zuwa annabi Muhammadu ya bata shi ba. Duk wani addini in annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo, addinin ya tafi kenan. Daga ran da annabi ya zo, Allah ya ce inna dina inda Allah islam huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Sun ga haka littafin su, amma an ce ku zo wajen annabin nan, ku zo wajen Allah na ku saura abin da aka halatta da aka haramta, ce a mu na iyayen ba ya ishe mu. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce asimtum zalika, a hasbukum zalika, shi wannan ne ya ishe ku? Walau kana aba'ukum la ya'lamuna shay'an, ko da iyayensu da suke bi ba san kawai ba, wala yahtaduna, ba su shirya, ila alhaqi, zuwa gaskiya. Wal istibham, cewa awalau kana aba'uhum, shin iyayensu ko da iyayensu zama sani ba, lil inkar, wannan abu ne na musu, iyayensu ba san komai ba, za ka bi wanda bai sani ba. Ya ayyuhal ladina amanu, ya wannan ka ba da gaskiya da Allah, alaikum anfusukum, an hore ku da kanunku, ihfazuha, ku kiyaye ta, wa qumu, ku tsaya bisa laiha da gyaranta. La yadurrukum man dalla, in dai kai ka shirye, wanda ya bace ba zai cuce ku ba. Idza ta dai kun idan kun shirya. Kila an ce almuradu, abin nufi da wannan cewa la yadurrukum man dalla idza tadaytum, ana nufin Ahlul kitabi ne. Duk wa'azin da za a yi masu ba za su ji ba, ba za su bi ba. Allah ya ce to ku ji da kanku, wanda ya bace cutansa tsaya zai tsaya kansa ne, ba zai dame ku ba. Wakila an ce almuradu, abin nufi ba Ahlul kitabi ba, gairuhum, wannan su ne, saboda hadisin Abi Sa'alabat al-Khushani ya ce da wannan aya ta sauka na tambayi manzon Allah, sa'altu an ha rasulullah, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da Allah ya kuji da kanku. Kala, sai ce mini itamiru bil ma'ruf, ku yi horo da ya kamata, wa tanahu, ku yi hani anil munkari, ga abin da shari'a yake, ku yi ta yin haka hatta idza ra'aita shuhan mudal, har sai kaga duniya ya rikice, ya zama rowa shine abin yi, hawan son zuciya muttaba shine abin bi, wa duniyar musaratan, kaga mutane duk sun fuskanci duniya, sun zaɓe ta lahi akan lahira, wa ijabu kulli zai ra'ayin bi ra'ayi, kowane mutum yana ganin ra'ayin shi ya fi kyau. To idan duniya ta zama haka, fa alayka nafsuka, ji da kanka, tunda ko ka kira ba za a ji ba. Sai na Abubakar yana cewa Ya ku mutane, wannan aya kuna karanta ta kuna sanya inda bai dace ba. Ni na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan mutane sun ga abin ki ba su jirkita ba, to Allah zai ga masu da hukuma. Ku yi horo da ya kamata, ku yi hani da abin da shari'a ya ki. Kar ku rudu da cewa ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum. Idan har kuka bin abin da ya kamata, ba ku yi hani ba, ba ku yi horo ba, wallahi Allah zai dora muku ashararai a kanku. In dai har ba ku kira abi Allah, to Allah zai dora muku shugabanni ashararai su ɗanɗana muku azaba. Zaɓaɓɓun ku kuma su yi ta addu'a, Allah ya ce ban ji ba, ba zai amsa ba. Hakim ya rawaito wannan hadisi. Ila Allah marji'ukum, makoman ku ne zuwa ga Allah jami'an baki ɗaya, fa yunabbi'ukum, zai ba ku labari, bima kuntum, da abin da kuka kasance, ta'maluna, kuna aikatawa, fa yajazi ku, yi muku sakayya, bihi, da shi. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله لشهادتنا ويقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda ka ba da gaskiya, shahadatu bainakum idza halara ahadakum al-maut, shaidan ɗayan ku idan ɗayan ku mutuwa ya zo masa, ma'ana ya ga alamun mutuwa, hinal wasiyati, yayin wasiti, isnani, a samu mutum biyu, zawa adalin minkum, masu adalci daga cikin ku. Wannan khabarun bi ma'anar amri, labari ne amma mai ba da ma'anan horo. Idan mutum ya ga alaman ciwo ya kai inda ya kai, ya ga alaman ba zai tashi ba, to an ba shi dama ya wasici. Shine Allah ya ce isnani zawa adilin minku, a samu mutum biyu masu adalci da gare ku, liya shahada shahadatan li yubayyana alal ittisa'i wa yila bayyana aw akharani, ko waɗansu, min gairukum, daga wani ku, ay ghairu millatikum, wanda ba cikin addinin ku ba, na wanda ba cikin addinin ku ba. In antum darabtum fil ardi, idan kuna tafiya a ƙasa, ma'ana kun yi tafiya a cikin ƙasa, fa asabatkum musibatul maut, sai musibar mutuwa ya kama ku, tahbisunahuma, idan waɗannan mutane sun dawo da kayan wanda ya wasici dan idan kun zo ku tsai da su, min ba'di salati, bayan sallar la'asar, fa yuqsimani billahi, su rantse da Allah, in irtabtum, in kun yi kokanto, fi ma biya, a cikin ta, wai kula ne su ce la nashtari bihi zamanan qalilan, ba za mu sai kuɗi kankani ba, ma'ana ba za mu saya da shaidan gaskiya mu karɓi kuɗi kankani ba, minan duniya, daga duniya, bi anna haliban, mu rantsa bihi da shi, aw nashhada kaziban, ko mai shaidan ƙarya, li ajlihi, walau kana al-muqsamu lahu, ko wanda ake masa rantsuwa, ko Awal mashhur lahu za qurba, ya zama ma abucin kusanci min da gare mu. Wala naktumu shahadat Allah, ba za mu buwa shaidan Allah ba, allati amarna biha, inna idan mu yayin nan in mun ɓoye ta, lamin alqasimin, muna cikin masu sabo. Dalilin saukan aya, sabon manzon Allah sallallahu alaihi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tafiya. Shi sahabin nan ana ce mashi Budail. Da ya tafiya zai je Sham tare da abokan tafiyarsa guda biyu, da Tamimud Dari da Adi ibn al-As Samahi. Suna tafiya sai ga alaman ciwo ya kama shi a cikin tafiya. Ya ga alaman dai ciwon ba na tashi ba ne, sai ya ɗauki takarda ya rubuta duk kayan da yake da shi, sai ya cusa a cikin kayan. Abokan tafiyarsa ba sani ba. Sai ya ce musu, to ga kaya na nan, in Allah ya yi na mutu to ku ɗauka ku kai ma iyalina. Amma waɗannan su biyu ɗin ba musulmai ba ne a lokacin, Tamimu Dari ne da Ali. Suka ɗauko kayan da suka buɗe kayan, sai suka ga wani babban daro na azurfa an mammanna da dinari, sai suka ɗauke suka ɓoye. Suka ɗauke suka ɓoye, ba san cewa ya rubuta komi da komi ba a cikin takarda. Suka dawo suka ce, to wani ne Allah ya yi rasuwarsa, don haka Ga kayan da ya bari. Su kuma suka buɗe kaya sai su ga takarda ya rubuta na bar kaza da kaza da kaza da kaza da kaza a ciki. To ga sai suka ce to ya za a yi? Suka zama a Tamimu Dari, shin wai kamin ya baku, kamin ya mutu ya fara sai da kayan ne? Suka ce wallahi bai sai da komai ba, bai fara sai da komai ba, bai fara sayarwa ba, abin da ya sace duk aka yansa bai sai da komai ba. To ko ciwo ya ci kudinsa ne ya ɗibo na wancan ba abin da yi. Suka ce to in haka ne ina daro wanda yake cikin ga? Suka ce wallahi ba a ba mu daro ba shi ne, ba shi ne. To shine Allah ce to a kira su zo su rantse. A kira su, a shi sun ɗauki wannan daren sun sai da shi dirhami 1000 sun raba 500 biyar. To yana ce idan kun yi kokanto a kira waɗancan su zo su rantse cewa billahi allazi la ilaha illa huwa abin da aka ba su kenan. Sun zo sun rantse. To daga baya Tamimu Darin da ya musulun da ya ce wallahi mun sata ne, mun sata ne, ni dai ga 500 na mun sata da sauransu. To ala kulli halin kamin a kawo hukuncin gado wasici aka fara kawo tukunna, amma aka ce la wasiyata liwarisin, da aka kawo ayan gado sai aka yi nasin ma'anan wasici din, amma dai yana nan har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to an ba mutum dama a dukiyarsa ya wasici kar ya kai sulusi. Da manzo Allah ya gaida wani sahabi a cikin sahabban sai ya ce ya Rasulullahi zan ba da dukiya na duka. Ya ce a'a ban yarda ba. Ya ce ya Rasulullahi zan kasa uku in ba da biyu. Ya ce ban yarda ba. Zan kasa in ba da rabi. Ya ce ban yarda ba. Zan kasa uku in ba da kashi daidai. Ce to uku da yawa, uku da yawa, amma ka bar magadanka da wadata ya fi ka bar su suna bara hannun mutane. To daga nan sai aka samu hukunci cewa idan mutum yana ciwo na rashin lafiya hukunci ta ba shi dama akan dukiyarsa kar ya wuce sulusi. Idan ya wuce sulusi ba nashi ba ne, bai da hannu akai, sai in magada sun ce sun yarda da abin da baban su yi, amma dai sulusin nan shi ne. To shine dalilin saukan wannan aya. Na fa'in usira uqliya ba da alimi bayan sun zo sun rantse suka ce iyakan abin da aka ba su kenan, sai a aikata abin da ke wajabta shi min khiyanatin ha'inci aw kadhibin qarya ko qarya fi shahadati a cikin shaida bi an wujida inda kuma misalin bayan sun rantse ba shi a wajen su sai aka same su misalan matuhima bihi abin da aka yi tahuman su da shi aka same shi wadda aya annahuma yuta'ahu aka ce kun ce ba kayan wani a hannunku gashi a hannunku ya aka yi? Aka ce ai mun saya ne. Aw ausa lahuma biha ko koye wasici bihi ma lahuma bihi da shi. To in aka samu wannan kayan fa akhara ne sai a samu waɗansu biyu daga cikin waliyan mamata ya kuma ne su tsaya makama kuma matsayin su fi tawajjuh yamin a cikin fuskantar rantsuwa alaihim a kansu manisa alaihim wanda alwasiyatu wasiyyi ya cancanta akan su humul warasatu su ne magada. Wa bidan min al-akharani al-awlayani al-aqrabani makusanta ilayhi zuwa gare shi. Wa bi qira'atin al-awwalina jamu awwalu sifatun aw badalun min alladhina. Su waɗannan idan sun tabbatar da cewa waɗancan sun yi ha'inci to fa yuqsimani billahi sai su rantse da Allah ala khiyanati shahidina bisa ha'incin masu shaidan nan. Wa yaqulani su ce la shahadatuna wallahi shaidan mu rantsuwan mu a haƙo ya fi gaskiya min shahadati ma daga shaidan su yamini ma rantsuwan da suka yi nan ba rantsuwan gaskiya ba ne. Na'am. Wa ma ta daina ba mu ƙetare iyaka ba, ma ta jawo zana haƙƙa ba mu ƙetare gaskiya a cikin rantsuwan ba. Inna idan lam zalimin mu su waliyan kenan ce idan mun ƙetare mun zama cikin azzalimai. Al ma'ana li yashhadu al mutalar wanda ya halatta ya shaida ala wasiyatihi isnaini aw yusi ilayhi ma ko wasici min ahli dinihi daga ma'abuta addinin sa aw ghairihim in faqadahum in ya rasa shi mamacin kenan zai wasici cewa abu kaza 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 in akwai masu addini nasa shi ya kamata, in babu kuma kamar yadda wannan rashin musulmai yan uwansa shi yasa ya wasici ma waɗannan. Fa in sabar warasatu idan magada suka yi kokanto fihi ma a cikin waɗannan masu shaidan zuwa kawo kamar yadda aka yi kokanto a Tamimu da wannan fadda au suka riya annahu ma cewa su khana sun yi ha'inci bi hazi shayin ɗaukan wani abu aw dafihi ko ba da shi ila shahatin zuwa wani mutum Zama suka riya annal mayyita awsa bihi, mataccen shi ya wasici a bawa ne, to fa ya haliba sai su rantse ila akhirih. Fa in tula in an tinkaya ala amarati takzibihima, misa alaman karyata su, fadda aya dafi'an, suka yi da'awan cewa ya bayan ne gare shi, halafa aqrabul warasati, mafi kusancin magada su rantse ala kazimi ma, bisa ƙaryansu, wasu da gaskiyan ma da aku abin da suka yi da'awa. Wannan kuma hukuncin wannan wasici sabitun, tabbatacce ne fil wasiyina, mansuhun, amma an shafe a cikin shaidu biyu. Wa kaza kana shahadatu ghairi ahlil milla, shaidan wanda ba musulmi ba, mansuwatun ayin nafs an yi nasinsa. To da ya ce lokacin la'asar wa atibalu salatil asri litaghlis, cewa bayan da al'asari don kausasawa ne. Wa tasisul halimi, ya keɓance rantsuwan a cikin aya da mutum biyu, to mutum biyun nan da za a samo min aqrabil warasati, makusatan magada ne, na khususul waqi'a, domin lamma allati nazala, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari, anna rajulan, cewa wani mutum daga Bani Saham, kharaja, ya fita tare da Tamimu Dari da Adi ibn Bada, wa kuma su waɗannan biyun nasarani yani. Fa mata sahami, sami sai mutu bi allin, a ƙasa laysa fiha muslimun, ba musulmi a wurin. Falamma qadima, yayin da suka dawo mai tarkati da kayan da ya bari, faqadu jaman, suka rasa wani daro na azurfa mahusan wanda aka dinke da zinari. Farafa'a, suka kai kara zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa nazala, sai wannan aya ta sauka, fa alahuma, ya rantsar da su, suka ce babu. Sun mawujidan dama, sannan aka samu wannan daro mai makata a Makka. Mutanen Makka suka ce ifta'anahu min Tamimin wa Adiyin, ai mun saya ne daga Tamim da Adiyu, bayan sun rantse cewa su ba su gani ba. Sai aya na biyu ta sauka, maqama rajulani, sai mutum biyu suka tashi daga auliya Usami, fa ba suka rantse. A wani ruwayan Turmuzi, Amr ibn al-Asi ne ya tashi da wani mutum suka rantse su, wa kana aqrabu ilayhi. Wa fi riwayatin famarila, yayi rashin lafiya ne, fa awsai wasici ilayhi ma wa amarhuma, ya hore su an yi wulga su isar da ma taraka, abin da ya bari ga iyalinsa. Falamma mata, da ya mutu, akhadha jama, suka ɗauki wannan daren, wa dafa ila ahli ma baqiya, suka ba da abin da ya sauran zuwa iyalinsa. Allah ya ce to wannan hukunci kenan na Allah. Zalikal hukmul mazkuru, wancanan ka hukuncin da aka ambata, min raddil yamin, na mai da rantsuwa alal warasati, bisa magada, bayan waɗancan sun rantse billahi alladhi la ilaha illa, abin da muka gani kenan. To ya aka tsinka cewa ƙarya suke yi, sai a dawo da rantsuwan zuwa magada. Shine ce wannan hukunci adana aqrabu, ya fi kusa, ila an yatu shuhud, kan cewa shaidu su zo bi shahadati, shaida, ala wajhi hafiza, fuskanta, allazi tahammaluha, wanda suka ɗauke ta, min ghairi tahrifin, ba juyawa, wala khiyanatin, ba khayinci. Aw aqrabu, ko ya fi kusa, ila an yakhafu, su ji tsoro, an turadda aymanu alai, a maida rantsuwa baina ba'da aymanihim, bayan rantsuwarsu, a maida rantsuwan alal warasati, bisa magada, almudda'in, masu da'awa, fa yalibuna, su rantse, ala khiyanatihim, bisa ha'incin su, wa kazibihim, da ƙaryansu, fa yabtalihuna, sai su kunyata, wa yagrabuna, su biya, fa la yakzubu, ba su a ƙarya. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoronsa, bi tarkil khiyanati, da barin ha'inci, wal kadhibi, da ƙarya. Wasma'u, ku ji, ma tu'maruna bihi, abin da ake horon ku da shi, sama'a qabulin, irin ji na karɓa. Wallahu la yahdi, Allah bai shirye da alqawma, mutane, alfasiqina alkharijina, masu fita natihi, gabarin biyan sa, ila sabilil khair, zuwa tabarkin alkhairi. Na'am.
يوم يجمع الله الرسل ويقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم ما اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في الأرض وكان وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق بك آية فأنفخ فيه بإذني فيكون فتنفخ فيها فيكون طائرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تكون الموتى بإذني وإذ كررت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
To al'adan Ubangiji subhanahu wataala idan ya ambaci hukunce hukunce a cikin littafinsa wanda hukuncin ya tabbata, zai mana wa'azi da lahira. Sai Allah subhanahu wata'ala ya shiga wa'azin lahira bayan ya faɗi hukunce hukunce. Rana na nan, yau mai jima'ullahu rusula, ranar da Allah zai tara manzanni ranar kiyama. Fa yaqulu lahum, ya ce masu tawbihan liqaumin, ga mutanen su, sun zargin mutanen su, ma za ujibtum, ku manzanni da na aike ku wajen al'umman ku, wani irin amsa aka yi maku? Hina da autun, yayin da kuka kira zuwa tauhidan Allah. Kalu, sai su ce la ilma lana, ma an ce cewa za su yi ba san abin da za su faɗa ba. Sai ce Allah ba ma sani ba. Innaka, kai Allah, anta allamul ghuyub, kai ne masanin abin da ya faku, ma gaba anil ibadi. Wa zahaba anhum ilmuhu, malamai tafsiri ya ce sanin ma ya bace masu, li shiddati, saboda tsananin hauli yawmil qiyamati, tsoron ranar kiyama, wa bazihim, da nadanan su. Sannan daga baya ya shaduna, za su yi shaida ala umamihim, bisa al'umman su, lamma yaska nuna, bayan sun natsa nan sun natsa za su yi shaida. Na'am. Uzkur, kan ambata, ya qala Allah, ya anna Allah ya ce dan farkon annabawa, bayan an je dukkan wajen annabawa ana neman su sa baki, Allah ya yi hisabi, kowa ya ce ta kaina nake, tun daga kan Annabi Adamu, a zo wajen Annabi Nuhu, a je wajen Annabi Ibrahim, a je wajen Annabi Musa, a je wajen Annabi Isa. A ƙarshe in an zo wajen Annabi Muhammadu, to shine kaɗai zai tsaya wajen Ubangiji ya ce ya Ubangiji, yana sujada. Allah ya ce irfara saka wasal toda daga kanka ka roƙa a baka, me kake so? Sai ce ummati, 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 ummati. Daga sannan ne Allah zai dawo ya ce to yanzu magana zai sauƙi. Amma da ya hau turo ya ce limanil mulkul yau, limanil mulkul yau, ina masu mulki, ina mulkin? Ba mai amsawa, kowa ya ce sai ce lillahi alwahid alqahar. Shi tsaya ga in ga wanda zai zo nan, in ga wanda zai zo. Adamu ka je ce wa ni da aka ce kan ci itace ne shi kar allura ya tono garma sai a kama ni. Kai Ibrahim ka je ce wa ni da ne karya so uku, na yi karya so uku, lokacin za a je dushe gunki na ce ba ni da lafiya, in ni sake maganin ce. Lokacin da aka kama mata na ce yar uwata ce, kada in je Allah ya kama ni, ba zan je ba. Kai Annabi Nuhu ya ce wa ni da na kashe mutum, ni da nace ma ɗana inda bai yi na hali, Allah ya halaka hada ɗana ce inna bai min hali innahu laysa min halika innahu amalun ghairu salih, kar in je allura ya tono ba zan je ba. To mu za mai ce na ce na kashe mutum a cikin Bani Isra'ila, ba zan je ba. Isa ce ai nawa yafi kuma zafi, ni da aka ɗauke ni aka ce da ni Allah. To idan annabi ya zo nan ne abin zai sauƙi. Allah zai ce ana laha, ana laha, ana laha. Maza Allah in an taro ce ni kare ne isa ya je wajen Allah, Allah ya ce to yau za a fara, to wa za a fara kamowa? Ina Isa, ina Isa? Saboda shi yayi zafi, saboda shi ne aka ce shi ne Allah. Allah ya ce ya Isa ibn Maryam, ya Isa dan Maryam, kamin Allah ya tambaye shi kai ka ce a riƙe ka da kai da mahaifiyarka alloli, sai Allah ya jijjiro abin da ya masa, na yi maka kaza, na yi maka kaza, na yi maka tuna abin da na yi maka, to kai ɗin nan kai ka ce kaza. Ya Isa ibn Maryama, idan ka tuna ni'imati, ni'ima na alaika akanka, wa ala walidatika, ne ni'ima ga mahaifiyarka don shukriya da godiyanta, idan ayyatuka bi ruhil qudus, yayin da na karfafe ka da ran tsarki, duk inda yake tafiya Jibrilu ne yake tafiya tare da shi. Sannan kai ne na aka samo ka tukallimun nasa tun kana jinjiri kana tsumman goyo, lokacin da mahaifiyarka ta zo da kai na ce ya uta Haruna ma kana abokin mun a sau'in wa ma kana tun muki magiya fa asharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Can sai yaro ya cafke inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubaraka aina ma kuntu wa lam yaj'alni hadi zuwa ƙarshen aya. To annabi da Allah ya ce na tuna maka.
Wani ne ya taɓa yin magana yana son mangoyo, kai ka kukutar da mahaifiyarka ka ce kai bawan Allah ne ba da. Ai dattijo sai ka kai shekara 40. Yana ɗan shekara 33 ne Allah ya ɗauke shi ya tafi wajensa, ba kahalu ba ne. To sai Allah ya ce kana magana da mutane tun kana jinjiri, kana da magana da mutane bayan ka zama dattijo. To wannan ya ba da fa'idan zai dawo ne, zai dawo yana dattijo, kamar yadda ya zo a cikin Ali Imran. Allah ya ce na yi maka wannan nema. Haka nan wa iza allamtuka alkitaba, ka tuna lokacin da na sanar kai littafi, wal hikmata da hikima, wat tawrata da at-taura, wal injila da injila, duk ni na sanar da kai wannan ni'imomi ne da ne maka. Wa iz tahluqu min at-tayri kayat at-tayri. Sannan kowane annabi in Allah zai kawo shi, zai kawo shi da mu'ujizar da mutanen zamanin su suka fi iyawa da za su kasa. A zamanin annabin Isa alaihi salamu ana da awan magani. Allah ya ce to ni ɗin nan ni ne maka duk maganin mutum bai taba raya matattu ba. To amma kai sai ka ɗauki ɗanyen ƙasa ka kwaba ka yi tsuntsu ka hura sai ya tashi. Wa ya taba yin haka? Wa ya ta halaka mai ɗin daga ɗanyen ƙasa ka haya ta ɗaya ne kamar tsuntsu. Wal kafin ma'ana Misra bi izini, duk wannan da izini na ne. Fatamfahu kai ka hura fi a cikin safai kono ɗayan sai zama ya tashi da izini na. Sannan cikin ni'imomin da na yi maka, wa tubri'ul akmaha, kana warkar da cutar da bai da magani da wuya. A amma da akmaha akwai bambanci. Makaho wanda da yana gani ya zo ya makance, akmaha tun da aka haife shi ma bai taba gani ba. To wanda aka haife shi bai taba gani ba shine akmahu, ba a samun magani, amma kai kana warkar da wannan, wani ima ce na yi maka. Wal abrasa, cutan barasa yana da wuyan magani, kai kana warkarwa, duk bi izini da izini na ne. Cikin ni'imomin da na yi maka, wa istukhrijul mauta, yayin da kake fitar da matattu daga kaburburan su, an ce ya taba raya samu dan annabi Nuhu da waɗansu mutane ma suka mutu, ya addu'a suka tashi, duk ni ne maka ni'imar nan, duk wannan da izini na ne. Wa iz kafaftu bani isra'ila anka, ka tuna lokacin da na kame hannun banu isra'ila ga barin ka, hina hammu bi katilika, yayin da suka taru za su kashe ka. In ji tawon yayin da ka zo musu bil bayyinati da mu'jizozi. Fa qala alladhina kafaru, kafirai cikin su suka ce in ma hadha alladhi jita bihi, abinda ka zo da shi nan ba komai ba ne illa sirrun, sai sihiri mubinun bayyananne. Wa bi qira'atin, a cikin karatu, sahirun ay Isa. Duk daga cikin ni'iman da ne maka, wa idza awhaytu ila al-hawariyina.
وإذا أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم أنت قال تدعو ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين.
Wa idza awhaytu ila al-hawariyina, yayin da na hawaye zuwa hawariyawa, amartuhum, na hore su, ala lisani, bisa harshensa, an bi an aminu bi, ku ba da gaskiya da ni, wa bi rasuli, da manzo na Isa. Suka kwabi umarnin Allah, qalu, suka ce amanna bihi ma, mun ba da gaskiya da su. Washhad, ka shaida, bi annana, cewa mu muslimuna, musulmai ne daga yau. Wasu kurkatuna iz qala al-hawariyuna, yayin da hawariya wannan sahabban ka suka ce ya Isa Ibnu Maryam, hal yastadi rabbuka, ko hal tastadi an tasala rabbaka? Isa, Ubangijinka zai iya koko kai zaka iya roƙon Ubangijinka? Shine cewa fi qira'atin bil fawqaniyati hal tastadiu kenan, wa nasu ma ba'dahu rabbaka kenan, an taqdira an tasalahu an yanzila, ya saukar alaina akan mu ma'idatan, akushin abinci, minas sama'i, daga sama. Mu yau ba ma son na ƙasa, daga sama muke so Allah ya kawo mana abinci da faffe mu ci. Qala lahum Isa, Isa ya ce aha, ittaqullah, ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Fi iktirahil ayati, a cikin neman ayoyi, shi ba ayan Allah in ya kawo ba imani ba, abin da yake biyo baya ba da kyau. In kuntum mu'minina, in kun kasance mu'minai dai ku tsaya inna ga lokaci. A'a, qalu nuridu su'ala, ba wani abu ya sa ba muna nufi da wannan tambayar minaje an nakula mu ci minha, mu ce yau ga abinci daga sama Allah ya kawo mana.
Wata ma'inna qulubuna, zuciyoyin mu su natsa, bi ziyaratil yaqini, da ƙarin yaqini cewa kai manzon Allah ne. Wa na'lama nazada ilman, mun sani mu ƙaru da sani, an muhabbabatan annaka qad sadaqtana, cewa kai mana gaskiya, kai mana gaskiya, sadaka ba shadda, kai mana gaskiya. In ya zama saddaqtana ka gaskata mu, a'a, sakaddarkata na kai mana gaskiya fi di'a'in nubuwati, a cikin niyyar annabci. Kaga wa nakuna alaiha min ash-shahidin, za mu zama cikin masu shaida, mun gani kuru-kuru. Yasa wanda muke so kenan, ba wani abu ba, ba ta annuci ba ne, ka kawo mana ne kawai akwashin nan bashi. Annabi Isa ya ce sai alola ya roki Allah, ya ce a qala Isa ibn Maryam.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم فمن كفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
Annabi Isa alayhi salam ya yi alola, ya sallah raka biyu, ya shiga du'ai. Sai Isa ya ce Ibnu Maryam, Allahumma ya Allah, rabbana Ubangiji mu, anzil alaina ma'idan, ka saukar da akushin abinci akan mu, minas sama'i, daga sama, takunu lana idan, wanda idan ka saukar mana da wannan akushi, ranan in ya zo zai zama mana idi. Yau mana zuliha nu'azzimuhu wa nusharrifu, duk wannan rana in ya kewayo za mu girmama shi. Ya awwalina min da farkon mu, akhirin da ƙarshen mu, duk da mu da wanda ya zo bayan mu, ranan zai zama mai girma. Sannan ya zama ayatan minka, aya da gare ka ya Allah, ala qudratika, bisa qudranka, cewa inna lawa ala kulli shay'in qadirun. To mu ga abinci daga sama, an san Allah yana kuduran komi. Sannan kuma shaida kan nubuwati, annabta na. Warzuqna iya Allah, ka azurta mu da wannan akushin, wa anta khairur raziqin, kai ne mafificin masu arzurtawa. Allah ya amsa roƙon Annabi Isa. Qala Allah, Allah ya ce mustajiban lahu, yana amsa masa, inni munziluha ko munazziluha, ni zan saukar da ita ko zan sassaukar da ita alaikum akan ku. Amma fa faman yakfur, duk wanda ya butulce ba'du bayan saukanta, minkun na gare ku, fa inni u'azzibuhu, zan azabtar da shi azaban azaba la u'azzibuhu ahadan, wanda ban taba wani mutum ɗaya ba, min al'alami da talikai. To sai mala'iku suka sauko daga sama, abin da yake kan akushin abincin masa ne guda bakwai da kifaye guda bakwai, suka ci suka koshi. To aka hore su kar su yi ha'inci, za a ci gaba da saukar masu, kar su ajiye, kar su yi ha'inci. To dan adam yana ganin abinci yau gobe ci ka jibi za a samu kuwa. Suka saba, suka ajiye, Allah ko ya kawo azaba. A wani ruwayan, lokacin da abin ya sauka, sai suka ji tsoro, suka ce buɗe Isa, ka buɗe. Ce ku dai ku buɗe, ba ku kuka roƙa ba. Ya ce a ka buɗe ne. To Shamun shine babban abokin Annabi, ya ce to buɗe. Sai ya buɗe, sai ya ga abubuwan da aka kawo. Isa ya ci, duk suka ci, so gode wa Allah. Amma daga baya ƙarshe ya zo ya musu azaba, Allah ya azabtar da su gaba kida. Fa nazalat, aya ta sauka, manazalil mala'ikatu, mala'iku suka sauka, biha da ita, minas sama'i, daga sama, alaiha sab'atu argifatin, akwai masa bakwai, wa sab'atu ahwatin, da kifaye bakwai. Fa akalu minha, suka ci hatta shabi'u, suka koshi. Ibnu Abbas ya ambaci wannan a cikin hadisi. Unzilatul ma'idatu, an saukar da akushin abincin daga sama, khubzan wa lahman, masa da nama. Fa umiru, aka ware su, an la yakunu, kar su ha'inci, wala yadakhiru, kar su ajiye ligadin don gobe. Fa khanu, suka yi ha'inci, wa dakhalu, suka ajiye. Allah ya ce to azaban ko zai zo ba musu, aka mai da su birai wa khanazir da alhanzar.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلها من دون الله. قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
واذكر كأمة إذ قال إذ يقول الله ما الله جيرا والنبي عيسى عليه السلام ولن نئمومي da ya masa. Sai Allah ya shiga tambayarsa na Isa fil qiyamati, a ranar kiyama, tawbihan liqaumihi, dan zargiyan mutanensa. Ya Isa wa Maryama, ya Isa dan Maryam, a anta qulta lin nasi, shin yanzu kai ka ce mutane ittakhizuni, ku riƙe ni, wa ummi da mahaifiyata, ilahaini, ai mai ban bauta guda biyu, min dunillahi, a bar Allah? Qala Isa, annabi Isa ya ce kami ya amsa, urida, an razanar da shi sai ya suma. Sai ce to subhanak tanzihan laka, tsarkakuwa ya tabbata gare ka, amma la yaliqu bika, ga abin da bai dace da kai ba, min shariki, na abokin tarayya, wa gairihi, da waninsa. Ma yakunu li an aqula ma laysa bihaqqin, ai bai kamata gare ni in faɗi abin da ba gaskiya a ciki. La laysa bihaqqin, ba gaskiya ba ne. Khabaru laysa wali litabini. In kuntu qultuhu, Allah ai bai ɓoye maka ba, in ma ni na faɗa ka sani. Faqad alimtahu, ka sani. Ta'lamu, ka san, ma fi nafsi, abin da na ɓoye a cikin raina, wala alam ma fi nafsika, ni ban san abin da kai ka ɓoye ba Allah. Ma tukhfihi min ma'lumatika, innaka, kai Allah, anta allamul ghuyub, kai ne masanin abin da ya faku. Ma qultu lahum illa amartu ma amartani, ni ban faɗa masu komai ba sai abin da ka hore ni da shi. Abin da ka hore ni ya san masu shine an abudullah, ku bauta wa Allah, rabbi wa rabbikum, Ubangiji na da Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan, na zamo mai shaida da kiban, ina tare da su, amnahum, ina halin su, min ma yaqulu shi za kullum aka ce Isa sai in ce Ibnu Maryama, Ibnu Maryama. Tun ran haihuwa na ce Ibnu Maryama, ni Abdullahi. Ma dumtu fi, lokacin da nake cikin su ban san ana ce da ni dan Allah ba. Amma falan ma tawaffaita ni, yayin da ka karɓe ni zuwa sama, kunta anta raqibu alaihim, kuma nan ba ni da hannu akan su, kai ne mai kiwo akan su, li amalihim, ga ayyukan su, wa anta ala kulli shay'in shahidun, kai mai ganin komai ne, min qawli, na magana na, lahum, gare su, wa qawli, da abin da suke faɗi bayana, wa ghairi zalika, da wani wancan nan ka. Allah ga sunan ne, ni dai ban faɗa ba, ka kuma sani. In tu'azzibuhum.
إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك هذا يوم والصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wa ta'ala in tu'azzibuhum, idan ka azabtar su, ay man aqama ala al-kufri minhum, duk ba dukan su ne suka ce ne dan Allah ba. Akwai wanda suka dawo bisa kafirci, akwai waɗanda ba su bi kafircin ba. To in ka azabtar da su, fa innahu ibaduka, kai bayin ka ne duka. Wa anta malikun, kai ne mamallakin su, ta tasarrafa bihim kaifa ita, kana tasarrufi a kansu yadda ka ga dama, la atirala alayka, ba mai bijiro maka ce don me. Qala Allah, Allah ya ce bayan ya gama jin maganan Annabi Isa, jawabin da ba Allah ya ce haza yawmul qiyamah, wannan ranar kiyama ne, yawma yanfa'u sadiqina sidqun, ranar da gaskiya mai gaskiya kawai ke amfanin sa, fi dunya, nan duniya ka Isa, li'annahu, domin kiyama yawmal jazaa'i, ranar sakayya ne. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, masu gaskiyan nan aljanna ya tabbata gare su wanda korama ke gudana ƙarƙashin sa, khalidina fiha abadan, ababan kaddara madawama a ciki har abada. Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, bi da'atihi, da bin sa, su kuma waradu anhu, sun yarda da Allah, bi sawabihi, da ladansa. Zalikal fawzul azim, wancanan ka babban rabo ne mai girma. Wala yanfa'ul kadhibina fid dunya sidqun fiha, mai amfani masu ƙarya a duniya gaskiyansu a ciki ba. Kal kuffar, kaman kafirai, lamma yu'minuna inna ru'yatul azab, in sun ga azaba sai su ce mun ba da gaskiya, mun ba da gaskiya. Ba wurin ba da gaskiya ne can ba, nan ne wurin aiki, can wurin sakamako ne. Ba sai ka je wurin aiki a ce ina aikin da kai, suka ce wallahi na yi, babu. To Allah ya ce a nan a lahira ga makaryata za su yi gaskiya a lahira su ce wai mu masu imani ne, to ba wurin da yake amfani ba ne. Lillahi mulku samawati, mallakan sammai na Allah ne, wal ardi, da kasa, khaza'inil madari, Taskokin ruwa, wannabati da tsirrai, wal rizqi da arziki, wa ghairihi ma da wannan su, duk abin da ka gani na arziki wanda na Allah ne. Kuma fi hinna da abin da yake cikin su, a tabi ma bai ce man ba, don ma ana magana da marasa hankali ne, sai kawo ma fi hinna, bai ce man fi hinna ba. A tabi ma taqliban li ghairi al, dan an zo lissafin abubuwan da ba masu hankali ba sun fi yawa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Wa min yana daga cikin ikon Allah isabatu saka masu saliki na masu gaskiya, wa ta'azibu da azabta da kadimi masu ƙarya. Wa khussa an keɓance alaqalu zatuhu walaysa alaiha biqadir.
سورة الأنعام مكية وهي 167 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Bismillah, suratul an'am makiyatun, annabi yana zan maka aka saukar, illa sai wa ma qadarullah al ayati salasa wa illa qul ta'alu ala salasu aya hiya 165 aw 66 aya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah. Shin godiyar nan huwal wasfu bil jamil, Allah ne ya ce ya gode wa Allah da kansa. Da muka ce mun gode wa Allah, ai godiyan Allah ne. To sai Allah ya ce alhamdulillah. To sifa ne mai tabbatar da kyawu koko wahalil muradu, koko Allah yana nufin ne ya sanar da mu lil imani, dan imani da shi, aw sana ko mai mashi kirari, aw kuma kudusu Allah yake nufi ihtimalatun. Afiyadwa wanda ya ba da fa'ida as-salisu na uku, cewa Allah yana sanar da mu ne shi yafi cancanta a gode masa, kamar yadda zo a cikin suratul Kahf. Allazi khalaqa as-samawati, Allah nan shi ya halicci sammai wal Allah da ƙasa, khassahuma bil zikri, dukkan littan sama da ƙasa na Allah ne, amma abin da yafi girma a cikin halittan Allah sama da ƙasa, shi ta keɓance su da ambato. Duk abin da aka halitta ko dai yana sama ne ko yana ƙasa, ko dai ƙasa na ɗauke da shi ko sama na ɗauke da shi, sai ce shi ya halicci sammai da ƙasai. A azamin mahaluqati lin nazirin, ga masu duba. Waja'ala zulumati, ya sanya duhanni, wa nur da haske, kullu zulmatin wa nurin, dukkan duhu da haske, wa jam'uhuma duna kulli kasarati asbabiha. Duk inda Allah zai kawo duhu alqur'ani sai ce zulumatu, amma haske sai ya kawo shi mufradi, zulmatu zulmatu, amma nur sai ce to ai shi duhu bata ne, hanyar bata ko yana da yawa, shi ko haske abu ɗaya ne, shirya abu ɗaya ne, shi za Allah bai taɓa kawo shi jam'i ba. Shi ya ce Allah ya kawo nuru mufradi yayi jam'in zulmatu saboda sabubba mai kawo duhu yana da yawa. Min dalail qudrati. Summa alladhina kafaru, sannan waɗanda suka kafirce birama kiyami tare da tsayuwa wannan dalili, bi rabbihim ya'dilun, suna bauɗewa ma ubangijinsu, yusawuna ghayrahu, suna daidaita wannan a cikin ibada. An ce wannan suna ta sauka ne tare da mala'iku 40,000, hadda a cikin akwai inda kuma Fathul gaibi. Jabir ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta su aya uku daga suratul an'am zuwa ya alam ma taksibun, Allah zai wakkala masa mala'iku 40,000 suna rubutawa misalin ibadan su a ranar tashin kiyama. To shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwa allazi khalaqakum, Allah nan shi ya halice ku asalin ku min dinin daga danyen ƙasa, bi khalqi abikum adama, da halittan baban ku dan adam. Shi za an kana takama a cikin ƙasa sai Allah ya ce min ha halaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga matsiyanka ne ƙasan zaka koma, can ka fito can zaka koma. Sun makala ajalan, sannan ya hukunta muku ajali lakum tamutuna, Wanda za ku mutu in dantihaihi, yayin tukewansa. Kowa adadin numfashinsa, adadin abin da zai ci, adadin shekarunsa, adadin arzikinsa, adadin 'ya'yansa, adadin matansa, Allah ya rubuta. Idan arzikin kai kare a sararin duniya, dole ka koma ƙasa. Wa ajalin, da ajali musamman abin ambatawa, manrubun inda li ba'sikum, dun tashin. Summa antum, sannan ku ayyuhal kuffar, tamtaruna tashkuna, kuna shakka fil ba'si, a cikin tashin kiyama, ba da ilmikum, bayan sanin ku cewa annahu allan nan ibtida khalaqakum, shi ya kage halittan ku. Wa man qadara ala al ibtida'i fa huwa ala al i'adati yaqdar. Duk wanda ya iya halitta tun ba tare da ya kalle wani ba, in an ce maimaita zai zama mai wuya. To shine Allah ya ce duk wanda ya samu iko akan fara halittan ku ba tare da ganin wani ba, ai ya fi samun iko ma akan maimaitawa. Wa huwa Allah, shine Allah mustahiqun lil ibadati. Duk wani abun da za a bauta masa, Allah shi ya cancanci a bauta masa. Kamar wanda kan ce la ilaha illallah, ba wani sarki sai Allah, la mustahiqun lil ibadati, ba wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah. To Allah subhanahu wataala shine mustahiqun lil ibada.